Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. My Bestie's Husband, kashi na 25. Bari'a tattaki ta har gidan surukarta tana kuka, ta faɗa mata cewa Hashim ya kawo mata mace gida ya ajiye, kuma har da ɗa, a wata majiyar ma an ce ɗansa ne, ya yi mata ciki ta haifa masa. Shi ne iyayenta suka kore ta, shi kuma ya aure ta. Sosai hankalin tsohuwar ya tashi, duk da ta yarda da ingancin ɗanta, amma maganar Bari'a a bar dubawa ce. Dubanta ta ce, "Ki je, zan zo an jima idan ya dawo." Haka kuwa aka yi, da magariba ya dawo daga aiki, ya yi wanka, ya zira doguwar rigarsa, ya nufi ɓangaren da Rafi'a take domin ɗauko ɗansa Mahir da ya ƙara ɓulɓul da shi. A falo ya ishe ta tana sallah, shi kuma Mahir na kwance a kusa da ita yana kallon sama. Ya sa hannu ya ɗauke sa ya zauna a kujera yana cilla shi sama, ya ji an buɗe ƙofar an shigo. Ya ɗago da sauri sai ya ga Hajiya Rakiya mahaifiyarsa. Yana shafa kansa a tare da cewa, "A Hajiya, ke ce da daren nan?" Zubawa Rafi'a ido tai tana tunanin inda ta so sanin fuskar yarinyar, tana cewa, "Ashe haka ka zama Hashim, ɗan shege a zuri'armu?" A gigice Rafi'a ta ɗago ta dubi Hajiya Rakiya, sai hawaye shar a idanunta. Shi ma Hashim saurin kallon mahaifiyarsa ya ce, "Hajiya, na san cewa ba ki yanke hukunci da ka a mafi yawan lokuta ma, ba ki amsar hujja sama da yaƙini. Wallahi tallahi ba ni da wata alaƙa ta kusa da wannan baiwar Allah bayan taimako." Nan ya kwashe komai ya faɗa mata, ta yi shiru tana nazarin kalamansa. Ita kanta Bari'a sai jikinta ya yi sanyi. Ya share ƙwallar idonsa ya ce, "Ke daga ganin nutsuwa da kamalar wannan baiwar Allah ba ta cancanci wofintarwa ba. Duk inda ahalinta suke suna nan suna haƙilan nemanta. Jiya na ba da hotonta a kafafen yaɗa labarai da jaridu domin a cikito min ahalinta, ko Allah zai sa a dace." Jinjina kai Hajiya Rakiya ta dubi Rafi'a, ta miƙe ta isa gabanta. Lokacin ta idar da sallah ta zauna kusa da ita, ta kama hannunta, kuka take yi sosai. Cikin yanayi na tausayi Hajiya Rakiya ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji ta, Allah ya san komai kuma shi ne yake maganin komai." Kwantar da kanta ta yi a kafaɗarta ta sake rushewa da kuka cikin yanayin da bata san ya aka yi yawan zuba. Ta buɗe bakinta da cikin watanni 4 baya iya furta komai ta ce, "Wallahi ba ni da alaƙa da Hashim. A baya ne ma yake min kama da uban ɗana Jafar, amma yanzu ya daina." Miƙewa Hashim da Bari'a suka yi a tare suka isa gabanta, ya kai hannu zai taɓa ta. Sai ya tuna da maganar uban ɗanta Jafar. Tuni ya dawo nutsuwarsa, ya ja fasali ya ce, "Dama bakinki yana magana, kika ƙi min magana tsayin wata 4." Cikin kuka ta ce, "A'a, yau ne na ji ina iya furta wasu kalmomi, sannan ina jin kamar ina son tuno wani abu game da ni, amma na kasa. Don Allah wace ce ni, ya aka yi na zo nan, kuma nan ina ne?" Hawayen tausayinta Alhaji Hashim ya goge ya fice daga ɗakin saboda zuciyar mata ke gare shi. Abin kuka baya yi masa wahala, kuma yin kukansa zai ƙara karyawa Rafi'a zuciya. Zama yana tunanin abubuwa da yawa da ba shi da amsarsu, bai ankara ba ya ji Bari'a na yi wa Hajiya Rakiya magiya akan kada ta tafi da Rafi'a, ta yi alkawarin kula da ita tare da ɗauke mata kewa. Ta ci alwashin taya mijinta da wannan kyakkyawan aikin da ya yi niyyar aiwatarwa. Da ƙyar Hajiya Rakiya ta yarda ta bar Rafi'a a gidan. Tun daga wannan ranar zaman Bari'a da Rafi'a ya koma gwanin sha'awa, komai tare suke. Bari'a mace ce mai surutu amma tana da haƙuri da kuma sanyin hali. Wannan abin ya dawwamar da ƙauna tsakaninsu. Yau ma kamar koyaushe suna falo suna ta hirarsu. Bari'a tana yi wa Rafi'a koken matsalarsu, ta dube ta ta ce, "Akwai wani magani da wani malaminmu ya sanar da mu, idan aka yi amfani da shi in dai da rabo za a dace. Ki bani biro da takarda zan rubuta miki, mu fita famasi mu nemo shi. Insha Allahu idan kika yi amfani da shi Allah zai dube mu ya ba mu bebi." Murna ce ta cika Bari'a, ta tashi ta ɗauko biro da fefa. Rafi'a ta yi rubuce-rubucenta da rubutanta na likitanci. Mamaki ya cika Bari'a, ta dube ta ta ce, "Dama kin yi karatu ne Rafi'a?"
Murmushi ta ce, "Jiya na tuna cewa ina da medicine certificate a garinmu, amma na kasa tuna a makarantar da na yi karatu. Ina takurawa zuciyata akan tuno wani abu game da ni, na kasa. Akwai abin da brain ɗina take faɗa min ni matar aure ce, kuma ni ba matar ƙaramin mutum ba ce." Shiru Bari'a ta tana nazarin kalamanta kafin ta miƙe ta ce, "Idan an ce asiri aka yi miki, aka haukata ki, aka koro ki daga garinku da mijinki, sai ki ce a'a, ke ba asiri ba ne, mijinki ya mutu, kuma a kalamanki kina bayyana ke matar aure ce. Na rasa wanne za mu ɗauka a ciki. To Allah dai muke faɗa kuma mun san zai amsa. Bari na kira yallaɓai, idan yana kusa sai ya zo ya kai mu." Shigewa ɗakin ta ta canza kayanta zuwa doguwar riga, ta yi rolling mayafin ta fito lokacin da Alhaji Hashim yake shigowa. Ya dube ta, ta rusuna ta ce, "Barka da dawowa." Murmushi ya ce, "Kun dawo da ni dole da kuke so. To wai ma ina kuka samo sunan maganin?" Sun koyar da kai ta Bari'a ta ce, "Gulma ita ce ta rubuta min." Kallon ta yi da sauri ya ce, "Ina kika samo shi?" Ƙasa ta yi da kanta ta ce, "Akwai wani lecturer ɗinmu da yake yawan yi mana bayani akan abin da ya shafi matsalar haihuwa. Da yake a ɓangaren da ya shafi matsalolin mata na yi digiri na." Shiru ta yi, Alhaji Hashim yana ƙare mata kallo, ya san daga nan ba za ta iya sake tuna komai ba. Shi tausayi na sosai take bashi, musamman idan ta ce Jafar ɗinta ya mutu. Ficewa suka yi, kowa jikinsa babu ƙwari. Suka isa inda suke sa ran za su samu, ba su samu ba. Suka yi shiru a mota na tsayin lokaci kafin ya tada motar ya ce, "Na tuna a titin Government House na ga an buɗe wani sabon katafaren pharmacy R&J. Na ji an ce na wani babban doctor ne, kuma kamar an ce ɗan Bauchi ne, akwai yiwuwar za a samu a can." Nufar pharmacy ɗin suka yi suka bar Rafi'a a cikin mota. Bari'a na riƙe da Mahir a hannunta. Yaron kyakkyawa da shi, masha Allah, fari tas kamar ubansa, ta ratsa jininsa, ta fito yanda duk wanda ya san ubansa yana ganinsa zai iya shaida hakan. Suna shiga pharmacy ɗin suka miƙa takardar da aka rubuta maganin. Wani matashin saurayi da alama shine mamallakin gurin ya karɓa, ya ɗago ya sauke idonsa akan Mahir, gabansa ya yanke ya faɗi. Miƙewa ya da sauri yana kallon yaron. Ita ma Bari'a sai ta bi shi da kallon mamaki. Kawai sai ta ga ya miƙo wa Mahir hannu. Duk ƙiwar Mahir baya ɗaukuwa gurin kowa, sai ta ga ya miƙa hannu shi ma yana wangale masa baki. Mamaki ya cika Bari'a da Alhaji Hashim, suka yi murmushi a tare. Alhaji Hashim ya ce, "Hukuncin Allah sai sauraro. Kin ga makiwacin yaron nan yadda ya wani miƙa hannu gurin bawan Allah nan?" Murmushi ya ce, "Fine boy, ni ma na yi maka kamar yadda ka yi min ko?" Yaron da bai fi 17 month ba ya ɗaga kai suka yi dariya. Mutumin ya zuba wa yaron ido ya ce, "Wato Allah da na ga yaron nan naku sai daga bana ya faɗi. Tunda nake ban taɓa ganin kamantayyar halitta irin wannan ba. Tsananin kamarsa da yayana mamallakin wannan pharmacy ɗin ta sa gabana faɗuwa tare da jin ƙaunar yaron a raina." Ba tare da sun ba abin mahimmanci ba suka ce, "Ai dama haka Allah yake ikonsa." Jamal da ɗan banzan surutu ya sake dubansu ya ce, "Za ku bani dama na ɗauki hotonsa? Duk da na san Prince baya cikin nutsuwa, amma zan nuna masa yaron nan, na san zai ji daɗin ganin mai kama da shi. Wallahi tallahi shi da kuke ganinsa kun gansa can a hoto." Nuna musu hoton ya ce, "Ya rabu da matansa du, ɗaya ma ana kyautata zaton ta mutu. Ɗayar kuwa ranar da ya samu labarin mutuwar ɗayar ya sake ta saki biyu. Su dama ya taɓa yanka mata kati sau ɗaya. Yanzu haka baya ƙasar nan, yana Kanada, sama da shekara ɗaya babu mata. Kullum mafarkinsa matacciya za ta dawo." Dariya ya yi sosai ya ce, "Allah sarki yaya, an ci injin brain, am me ma za a baku?" Miƙa hannu ya ɗauko maganin tare da rubuta yadda ake amfani da shi ya ce, "Amma likitan da ya rubuta muku maganin nan babban likita ne, saboda ba kowa ya san shi ba. In dai kuna da rabon ƙara haihuwa za ku samu kwanan nan, Allah ya kawo twins." Su dariya ma yake ba su, du ya susuce sai surutu yake kamar zautacci. Alhaji Hashim ya ce, "Nawa ne maganin?" Murmushi ya ce, "A haba, ai ni na zama ɗan gida, in wannan ma ya ƙare ku dawo, wallahi kyauta zan baku albarkacin wannan zuƙeƙen yaron mai kama da Prince. Am niya ma sunansa?" Alhaji Hashim ya yi murmushi ya ce, "Muhammad Mahir." Wani ihu ya ce, "Allahu Akbar."
Tudu biyu sunan ubana ne da shi, kai dole na yi maka kyauta kai da uwarka. Bari'a ce ta yi murmushi ta ce, ba ni ce mahaifiyarsa ba, ƙanwata ce. Tana mota, yaro ka yi uba a sama, dama uwarka ta dame mu da kukan Mahir maraya ne. Nan da nan tausayi ya cika Jamal ya ce, Allah sarki buwaye, yanzu uban wannan kyakkyawan yaron ya mutu? Sannu kaji, dole uwar taka ta yi kuka, wallahi kamun yaro ka samu sabon uba kaji? Kwantar da kai Mahir ya yi a kafaɗarsa yana ɗan gwarancinsa saboda maganar ba ta fita sosai. A haka suka fito zuwa bakin motar. Rafi'a na tsaye tana danne-danne a wayarta. Ta ji takunsa ta ɗago idanunta sanye da gilas ta sauke idanta kan Jamal. Hakanan ta ji wata faɗuwar gaba ta sake saita idanta a kansa. Shi ma abin da ta ji shi ya ji tare da amsar wani rikitaccen saƙo cikin sakanni numfashi suka sauke a tare. Ita dai kallon sani take masa, amma ta kasa tuna inda ta san kamanninsa, inda shi kuma yake aika mata da wani saƙo. Kawar da kai ta ce, mamaki maƙiwacin ɗana a hannun baƙuwar fuska, ya aka yi haka? Murmushi Alhaji Hashim ya ce, mu ma haka muka sha mamakin nan. Mota ta shige tana cewa, wannan ya tabbatar muku da ɗana gaye ne, baya jituwa da 'yan gaya, shi yasa baya yarda da kowa sai ɗan gaye. Dariya suka yi, Jamal yana ƙara saita idansa a kanta ya ce, ina son yaronki mamana. Da sauri ta kalle shi ta ce, muryar da na sani amma ina na santa. Kwashewa ya da dariya ya ce, of ni a mafarki mana. Tsuke fuska ta yi ta mai da kanta ƙasa. Shi ma bai bi ta kanta ba ya matsa suka yi kuskus ɗinsu da Alhaji Hashim suka yi sallama ya leƙo ya ce, Hajiyata zan kawo ziyarar gaisuwa gami da roƙon iri, ina son nima a sama min wannan kyakkyawan irin na yafa a gonata. Wani dogon tsaki ta ja da ya daki zuciyar Jamal, hakanan Allah ya yi su ba sa ƙaunar tsaki. Ita kan bata ko bi ta kansa ba, Alhaji Hashim ya ja mota suka tafi. Tunda suka taho take kunci tana mita tana cewa, kowane ɗan iska sai ya ce yana sona, bayan na faɗa wa kowa ni matar aure ce, don mijina ya mutu yana nufin dole sai na yi wani auren ne, to ai ban ga gawarsa ba, balle na yi ta kaba. Su dai ba su kula ta ba saboda sun saba jin wannan tufka da warwarar tata. Ta ce mijinta ya mutu, ta dawo ta ce ita matar aure ce. Suna zuwa gida ta fita a mota fu ita a dole an yi mata laifi. Alhaji Hashim da Bari'a suka kalli juna suka yi murmushi. Bari'a ta ce, wannan karan zan iyakar bakin ƙoƙarina, gai ɗin nan ya haɗu sosai. Da alama za ta samu nutsuwa idan ta amince da shi. Fita suka yi suka rufa mata baya, kowa ya fara harkar gabansa, ba ta ware ba sai washe gari. Suka ci gaba da harkokinsu. Bari'a ta ce mata za su yi baƙi yau. Suka kuwa ɓata lokaci wajen shirya dina, ita ce har da zaɓar abincin da za a girka. Duk wanda ta zaɓa sai ta ce ta san Jafar ɗinta yana son shi. Ba su gama ba sai yamma liƙis ta nufi ɗakinta ta yi wanka suka yi magariba ta ɗauki Alƙur'ani tana karatu. Ta ji an turo ƙofar, ta ɗago ta kalli Bari'a da ke ta murmushi ta ce, Yallaɓai ya ce ki zo ku gaisa da baƙin kafin su tafi. Lufaya ce a naɗe a jikinta kawai ta miƙe ta fito ta nufi falon baƙin tare da sallamarta. Gabanta ya ƙara faɗuwa ganin mutumin jiya ne, muryar wanda ta sani ta kuwa ɗaura fuska. Alhaji Hashim ya ce, zauna mana Rafi'a. Tsuke fuska ta ta zauna tana wasa da yatsunta inda Jamal ya kafe ta da ido. Ganin yau sai ta ga ya ƙara yi mata kwarjini fiye da jiya. Alhaji Hashim ne ya kawar da shirin da cewa, dama haka Allah yake ikonsa, ƙila damar rabon haɗuwarki da shi ne, yasa tunaninki ya dawo kika tuna kin yi karatun medicine, har kika tuna da maganin da ya kamata ki taimaka mana da shi. Kika rubuta mu kuma muka tafi neman gaibu don Allah ya sani. Har muka je famasi ɗin farko ban yarda akwai shi ba, saboda wani lokacin maganganunki suna saɓawa da hankali. Amma da muka je aka ce akwai shi, su ne dai nasu ya ƙare. Sai na samu harsashin ɗaukar mu na kai mu R&G domin mu siyo, kwatsam sai muka yi katarin haɗuwa da wannan bawan Allah. So abin da nake so da ke Rafi'a, ki nutsu ki fahimce shi. Idan da hali ki buɗe zuciyarki ki gani ko za ta karɓe shi, kin ji? Ƙasa ta yi da kanta tana matsar ƙwalla ta ce, amma Alhaji na sha faɗa maka ni matar aure ce, don Allah ku daina tura ni na yi soyayya, wallahi ba zan iya ba. Zuciyata shi ɗaya take so kuma ya tafi ya bar ni, idan ba shi ba, ba zan iya rayuwa da kowa ba.
Mamaki ne ya cika Jamal, ya miƙe riƙe da hannun Mahir ya matso gabanta ya tsugunna. Alhaji Hashim ya miƙe ya fice. Ajiyar zuciya ya ce, da farko na yi miki kallon tuhumar wadda na sani, amma da na tuna wasu abubuwa sai na cire tunanin komai a raina. Na sa a zuciyata kama biyu kike min, tabbas haka ne, Rafi'an Prince ta mutu kwana 2 da haukacewarta. An samo gawarta da ta bebinta a dajin Dambuwa, kuma ke an ce mijinki mutuwa yi. So kar na jaki da nisa, Mairaf, ina son ki kuma aurenki na ɗaura ɗan barye. Duk da kasancewa ta saurayi, hakan bai dame ni ba domin sunna zan raya. Ma'aiki shine ya yi mana nuni da hakan. Zan aure ki Rafi'a da gaske. Wallahi tun jiya na afka, ki bani haɗin kai ba da sauri ba mu fahimci juna. Ke ni fa idan kika amince da ni za ki aure ni. Gobe zan tada hankalin Azare baki ɗayanta sai an ɗaura min aure da ki. Wani abu ta ji ya ciki ƙirjinta da ya sa ta dafewa ta ce, Azare, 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 kamar na taɓa jin sunan. Dariya ya ce, ya kama bebi, kina ƙasar Hausa ki ce baki san Azare ba. Ni ɗan sarautar Azare ne, mahaifina shine sarkin Azare. Yayana ɗaya namiji yana Kanada, shekara guda ba shi da lafiya. Sai dai ya ji sauƙi idan bege da shauƙin rashin matarsa da ɗansa ya motsa masa, sai ya yi kamar ba zai rai ba. Ina tausaya masa sosai har kuka nake yi masa saboda magauta sun sa shi a gaba, kawai don ya kasance mai jiran gado. Shi kansa an so haukata shi, Allah bai nufa ba, sai aka sa masa tsanar ƙasar nan gaba ɗaya. Wannan dalilin ya sa shi komawa Kanada da zama, amma dukiyarsa duka tana Najeriya. Duk wata jiha da ke arewacin Najeriya idan kika shige ta, za ki ga R&G Pharmacy mallakinsa ne, sunansa ne da sunan matarsa Marigayya Rafi'a. Nan za mu dakata a shirinmu na yau, sai ku tara a shirinmu na gaba masu sauraro domin jin ci gaban wannan labarin naku mai suna Mijin Aminiyata, wanda taku Fauziya Tasiu Umar Umma Hairan ta wallafa. Awwal Asa har kullum ni ne mai karanta muku. Ku kasance da mu a shirinmu na gaba.